Kuna magana, ina magana. Shi yasa baki ya yi magana, baki ya ta magana, don zai yi magana. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna gode ma Allah, Ubangijinmu madaukacin sarki, wanda ya sa muka ga yau rana ta Lahadi mai cika da yawan albarka a cikin watan azumi mai albarka. Yau watan azumi na kwana 9, daren 10 na karshe yau ya kare. Wanda suka yi kokari Allah ya gani, wanda kuma suka yi wasa to su sa jan ido su tashi su saya don su iya su kare lafiya. Diyana almajirai na makarantar Markaz Ruhul Amin, wannan da kuka yi azumi, ga shi nan yau ana ta bude baci. Kamar da na gabatar yau Lahadi, azumi na kwana 9, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ce sallallahu alaihi wasallam an yi shiru, hijiran Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina, yau ya yi daidai da shekara 1443, wata na 4, yau kwana 10. Na kawo maku ziyara sabida yau kwana 10 darenta ta cika. Shi sa daren farko na rahama yau za ta kare. Shi sa za mu yi sallah tare da ku, in Allah so ya yadda. Abin da ke da ban sha'awa shine, zan ba ku labarin wani attajiri, ana ce mai Mansur. Idan an ce attajiri, businessman kenan, mai kasuwanci, irin kamar da babanninku ke kasuwanci. Wannan bawan Allah Mansur ya gaji kasuwanci, business, wurin baban shi, shine aikin tulari da sadda tulari. Na ce kana bakinka na magana, shine koko da kake sha da ababen da ke taimako yake gangarawa, banda shi ban son halshi ya magana. Don ni na magana, kuma na magana ne da kai, don na tambaye ka mai na ce. Wannan mai kasuwanci Mansur ya gaji kasuwancin tulari, kayan kamshi, lafinta, almisk, a wurin baban shi. Amma she baban talaka ne, shi yasa shi ma talaka ne. Da baban ya mutu yana da dan shago kankani haka. She Mansur ya yi fama, ya yi fama, yana ta kasuwanci da jan ido ba wasa. She Allah da zai masa rahama, she Allah ya sa kasuwancin ya yi girma. Yanzu ana ta sayan turari. She lokaci ya kai Mansur ya yi aure. Da ya je zai dace da mata, she ya dace da mata musulma mai kudi. Ya auri limaliha. Amma shi ma yana da kudi, amma bai kai ta ba. Shi yasa Almansuri da shi da matansa, da Allah ya zama Karimun Rahim, she haifuwa ya zo.
She suka haifi yaro ɗaya tak, yaron sunan shi Yusuf. Amma man nan ta bata yaro na hali ya rube, ya lalace, komi ke so she a bashi. Baban yana damuwa sosai, yana gani Allah bai bani da yawa ba, ɗaya da Allah ya bani kuma ya lalace, kuma sababin ya lalacewan matana ne. Tana ga kuɗi da take da shi da yawa, ya kamata Yusuf ya ci ya wala. Sai Yusuf yana ci yana wala, yana zama wawa. Shi yasa me zai faru? Na tambaye ka, kana ci kana surutun nan, na tambaye ka. Da Allah ya zama Karimun Rahim, she Mansur ya fara tunani, yanzu in na mutu, wanga wawan ga zai gadi wahalan da na yi, ba zan yada ba. Ya ce shi ba zai yada da wannan ba. To me zai faru? Abin da zai faru mai ban sha'awa shine, wata rana she fara jaraba yaronsa Yusuf. She ce mai ya te, bai son ya gane shi, she ya je waje ya yi aiki, ya tara kuɗi, ya kawo kaman 1000. Ran da ya samu 1000 ya zo gida, ran da bai samu ba kar ya zo gida. Yusuf ya fita, she man ta bi baya, she ta je ta ba shi 1000. She Yusuf ya shigo gida da 1000, ya ce, "Baba, na samu." Ya ce, "Na yi ke." Da baba ya karɓi 1000 nan, kan da ya fresh nan, ya ce, "Wanga 1000 ga ba yi wahala aka same shi ba. 1000 da aka yi wahala aka same shi, ka gan shi ya dudunkule, ya lallankushe, kuma bai kyau." Shi kenan, she Mansur ya doki kuɗin ne jefa cikin wuta. Ya ce, "Ba wanga nake nema ba." Don Mansur ya gane kamar wannan kuɗi wurin baban ya fito. She sa me zai yi? She ce, "Ba wani ke bida ba, ai ba wani ke so ba. To tunda ba wani ke so ba, ba wani ke bida ba, gashi nan." She sa wuta. Ya kore shi, she kuma sake fita. Inda ya fita, she man ta kuma zagaya, ta ba shi sauran 1000 kuma, ai sabon 1000. She ce, "Man ka ce kaka zo yau." She Mansur, Yusuf ya sa kuɗi cikin aljifinsa, she je gida abokin she je kwana. Daga ran lewa ya ta marance, she ga she yana zuwa kamar ya gaji, kamar ya wani aiki. Ashe man ta bashi. To ni ana ta sa koko, ni ba bani koko. To me za yi? Abin da za yi shine, daga ran lewa Mansur ya zo da kuɗi, ya zo ya ba baban shi. Da baban ya duba kuɗin kurum, sai ce, "A, ba irin wannan 1000 nike so ba." Sai kuma sa cikin wuta. Ya ce, "Maza ka fita." Idan mata sake fitowa ta ba shi 1000, sai Yusuf ya ce, "Mama, so biyu baba na karɓan kuɗin ki yana sa cikin wuta. Wannan na nuna baba ya damu sosai. Wannan na nuna baba ya damu sosai." Kwata. Kwarai kuwa, gani nan, zan more da kokonku. Sai dai ku ji tsoron Allah, sikiri ya yi yawa. Ba ku ba ne, ko kun yi swimming cikin suga. An ce muna ba suga. Gashi na kasa, sai yasa ni ce kwata ai. To a ci gaba. Ali morewa, bai magana, ya same na morewa. Amma ni na fara morewa, ya ce morewa. Shi yasa me zai faru? Da Yusuf umman shi ta bashi, ya ce, "Umma, ban son kuɗin kuma, na riga na gane kamar abin ba sauƙi ba ne. Bai yi da irin kuɗaɗen kinga." Shikenan, sai Yusuf ya fita. Yanzu ya gane me baban ke nema. Baban na son ya je ya yi aiki, ya wahala, ya gane ya ake neman kuɗi.
To lokacin nan baban ya san ya mutu ya bar mai kuɗi ba zai bata shi ba. Correct. Shi dai suga ya min yawa. Shikenan, she Yusuf ya je wurin kafinta, ya gaida masa, ya ce ina son a doke ni aiki. She ya ce ka taba aikin itace? Ya ce a. Ka taba aza itace? Ya ce a. Ya ce kai rigan ga da ka sa ga yana nuna inda ka fito akwai abinci. Ka ci ka wahala har ka kumbura kaman Taufik. Na yake? Na yake? Yana morewa har da dogon kato. To, me zai faru? Daga nan, she mutane suka ce kai irin kayan kan ga bai wanga aiki. She kafintan bai doke shi ba. Ya sake zuwa wani masta kuma kafinta daban, shi ma bai doke shi ba. Ya je na uku ba doke shi ba. She ya ce to bari in je wurin makeri. Kun san makeri? Haddadi. Wayanda ke sa wuta su kawo ƙarfe su sa ciki. In ya ja ya yi jawur, she a fita aje ana gwarba mai hamma har ya mike. Shi ake ce makeri, blacksmith kenan, kun gane su ko? Me zai faru? Su ma da suka ga rigan shi nan, sun ga rigan nan rigan masu kuɗi ne. Shi yasa in ya zo wurin aikin ga zai barna ni, shi aka kore shi. She Yusuf ya ga kamar abin fa, she ya fara daga zero. Na za shi? She je inda ake sadda kayan abinci, khadarawat, irin su salad. Wannan ayyuka dai ba koyi, ka zo ni da nauyinka ka fara yi. Inda ya zo no she fara hazawa. She haza saladi, kotoku ya kai nan, ya kai nan, ya ta tara kuɗi. Hal ya ba wata baya, umman ta shiga bacin rai, ita da mijin ba wasa ba ne. Ka batar min diyana, ka kashe min shi, ka yi kaza. Mansur ya fita sha'aninta, don ya san ta tana son ta rubatar da yaro. Dama halinsu ne, she wanda Allah ya so. Me zai faru? Mansur ya yi kamar ma Allah bai ruwanta ba. Yusuf ya gaji, ya gaji, har rigan da ya sa ya zo ya yanyage, yana cikin neman 1000. Mayafinsa da hula mai kyau ya lalace. Fuskansa ya kukumbura da sauraye, sauro. Ran da Mansur ya samu 1000, she ga shi zuwa gida. Yana farin ciki, yana jin daɗi. Na ga Ali ya kurba guda, ni ma na kurba. Me zai faru? She Ubangijin Allah ya sa ga Mansur ya shigo. Umma tana farin ciki, amma ta ga yaro, ranta ya bata, tana kuka. Da baban ya ga yaro, she ya ji daɗi, amma bai nuna alaman jin daɗin ba. She yaro ya fidda 1000, ya ce ga 1000. Inda ya karɓi 1000 nan, she duba ya ce ba irin wannan nike so ba, she jefa cikin wuta. She Mansur ya je sa hannu cikin wuta fite. Amma kaga na farko da na biyu da ake sa wuta bai taba sa hannu ya fite ba. Amma wanda yake nashi ne ya wahala ya yi, kaga baban ya jarabe shi kenan. Shi yasa in kaga mutum ya sata kuɗi, haka yake cin shi nyamu-nyamu, to barawo kenan. She je sai tofi, she sai biscuit, she sai minerals, yana sha tun bai kare ba, she yar, she kuma sai sabo, to barawo ne. Amma shi ya aiki ya yi zufa, ya saye shi. To ya saye tofi guda ya sha yau, she gobe kuma she je sai biscuit. To kuɗin nashi ne. Kun gane ko? Bari more. Kore gani nan. Kuna ji kan da Ali ke buga cup kasa ko? Kun gane ko?
Na ce ban su yi magana. Da Allah ya zama Karimun Rahim, yanzu Malam Mansur ya gane kamar Haji Yusuf ya zama mutum, tunda ya iya ya fita, ya yi wahala, riga ya yage, sauro suka canye shi. To yanzu ya gane kamar lalle kan in an bar mai baya ya iya duba. She baban ya rungume shi, bayan ya rungume shi ya kare, ya ani masa maraba. She umman kuma ta ji daɗi a cikin wannan hali da suke ciki. Tashe wannan na nuna mana idan muna duniya ya kamata mu zama masu ainihin tawadu'anci. Abin da ya damu Haji Mansur sosai shine ya zo ya kai Yusuf yana bata lokaci ne kurum, yana gida bai komar, she wasa da kare, kuma yana command mutane da ke aiki gida, su suna aiki da aka sa su, she ya hana su, ku yi min kaza, ku zo mu yi wasa, a yi kaza. To she baban ya ainihin karantar da shi wannan. To she sa babanninku suka kawo ku nan don ku zamo correct, don ku zamo me? Don ku zamo mutane da za ku duba baya, don ku zamo shugabanni gobe. In an bar ku gida kun lalace. Na yi imani da waraka Taufik na gida, da waraka yana zaune shi da man shi, in an ba shi pinkaso, sha ba shi kose, sha kara mai kose bread, sha kuma kara mai digale. Kun san digale? Alale. In an gama duka, sha ka mai shinkafa, shan sha hada mai zonkom, sha kawo anin kayan kwalba kuma a hada mai, sha ce rashi nike so, sha ce Taufik doki. She ka ga ya zo nan ga yana tafiya bai saya. In ka ce mai tashi, she ya ce ku kama ni. Amma yanzu da ya zauna nan kun gan ya mike ya yi saf. Yanzu bari a ce ga koko a je nan, wanda ya je da speed ya doki nashi ni, Taufik ya fi ku duka gudu. Kaga shi da kanshi ya gane kaman da ya zo nan ya yi training. Yanzu ya yi correct. Can kuma ga son Dauda don bai wanki. Nan gan ba mai wanki ba, bai dokan mai Dauda ya sa don sai Wahab na nan. She shi da kanshi ya je ɓoye ya jara. An sama zaman mutane kenan. Ga wanda ake ce mai Malam Malam Manan, in ba don kawo shi nan ba, da waraka yana gida yana yawo, bai yi magaruba ba, bai yi lisha ba, bai yi azafar ba, bai yi la'asar ba, ko katon gotan gonsu yana sauka cikin haka shef ta she shiga Zaria. She buga koyom. Kun san koyom? Ku yaran zamani ba ku san abin jiya ba. To she sa wannan shine, kowane kadangare ya bi unguwansu shi ya jefe shi. In rago ya bi unguwansu ya kwara mai dusi. In shanu, akuya, kare dan ya biyo wurin to ƙarfe yake bin shi da shi. Yanzu Manan ya bar duka. Da ana ce mai Manan, ashe fake Manan ne. In an ce malam, sha ce Malam Manan, ashe fake malam ne. Yanzu ya zama correct malam, ba ga yana walkiya ba. Correct kenan. Allah sa a dace. Allah mana albarka. Allah sa a kare lafiya. To mun sai da magana nan, sha Allahu ta'ala, in ya so a dan huta kadan, in an gama hutu, lokacin nan da yardan Allah, she mu fara sallan asham. Su Malam Awal sun je musabaka ko? To yau za su kare, mu ji labari. An anin ba mu gayyata da karfi-karfi. Shi yasa Allah ya so ya yarda, zuwa anjima Balarabe na na zuwa, ni da shi mu kama hanya zuwa wurin. Allah ya ma rayuwa albarka, ku ce amin. Allah sa mu kare lafiya, ku ce amin. Iyayenmu Allah musu albarka, ku ce amin. Abinda suke son su samu a cikinmu, Allah ka ba su da yawa ya fi haka. Allah ka sa waɗanga almajirai su fi mu cikin alheri da ilimi da imani.
Allah, waɗanda suka gyaru ka gyara su, waɗanda suka bata ka gyara su. Allah, muna rokanka ka tausaya ma iyayenmu. Allah, ka ba su kuɗi mai albarka. Allah, ka ba mu da su duka aljanna. Iyayenmu da babanninmu, Allah ka sa su zauna lafiya. Allah ka tausaya musu. Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka sa aljanna ya zama makoman mu da su. Nan ga muka sai da maganarmu, in Allah ya kai mu lokaci kadan, mun ainihin tashi mu sai mu yi sallah. In kun kare she ku more. Shi yasa kuna more so nawa kenan? So four. Mugaye. Allahu akbar. Shi yasa one second one kenan ko third one? Third one ke ga. Allah ya albarka. Allah sa kare lafiya. Ba Ali ne? Bai muna karatu ko ya muna wazi? Malam Ali, zo ka muna wazi. Mo, mo, kaga cirinka duka baka gyara shi ba. Mo, mo, morewa. Yanzu wazi za ka ko karatu? A baka wazi.
Wazi na gaji.
Kadan ne ba da yawa ba mana. Su ji tsoron Allah su ta sallah mana.
Mamaci ya so a yi ta aljanna daga hannu.
To gashi. Yi musu wazi. Kai, wai wanda ke so shiga aljanna ya daga hannu, ke ba ku so aljanna, ni na daga.
Allah ya faɗi kowa kiyama ya ta Jannatu Firdaus. Da babanmu, Allah ya kai mu a Jannatu Firdaus. Allah ya ba mu rafa mu a Jannatu Firdaus. Allah ya ba mu rafa ni na a Jannatu Firdaus. Allah ya ba mu rafa ni na samu kuɗi. Allah ya ba mu rafa ni na duka samu kuɗi. Ita Jannatu Firdaus. Ita kiyama duka ya ta Jannatu Firdaus.
Allahu akbar. Gashi mana, morewa. Ali. Morewa. Mo. Masha Allah. To, yanzu za mu kare da Malam Mannan. Shi mai zo muna wazi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ba mu aljanna. Allah ya sa kakanninmu mu yi girma mu iske su. Mun zo neman ilimi, Allah ya sa mu samu. Allah ya sa mu haddace Alkur'anin Karim. Allah ya ba babanninmu kuɗi da mamanninmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. صدق الله العظيم.
Ya dodge, wa ta'kuluna turasa. To Allah sa mu kare lafiya. Yanzu sauran mu lokaci kadan, sai sa doka dan shakata a jara alwala, in ya so a zo mu fara sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد. وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Nan ka lankwashe ya fito haka, kana ta zuwa gaba, dole ka kai.